Shin me ke faruwa a ƙasar Nijar bayan hamɓarar da mulkin shugaban ƙasa Bazoum da mulkin soja ta yi? Hakan ya janyo nasarori da ke faruwa a ƙasar Nijar, wanda ya janyo rage kuɗin mai, rage kuɗin taki, sannan da rage kuɗin magani. 'Yan Nijar suna farin ciki sosai biyo bayan rage-ragen abubuwa da aka yi. Tattalin ƙasar Nijar yana haɓaka sosai, sannan kuma duk da wasu 'yan ƙasan suna ƙorafi, Mai girma Tiyani bai taɓa ziyarar kowace jiha a cikin ƙasar Nijar ba. Duk da cewa wasu 'yan ƙasan suna cewa su ba su damu da bai ziyarci kowace jiha a cikin ƙasar Nijar ba, sannan saboda yana musu aikin da ya kamata a cikin ƙasar Nijar. Sannan kwanciyar hankali ya tabbata a ƙasar Nijar, sannan tattalin arzikin ƙasar Nijar na ƙara haɓaka. Ƙasar Nijar tana jin daɗi da abin da mai girma Tiyani ke yi, domin yanzu ƙasar Nijar tana fuskantar ci gaba masu tarin yawa. Shin 'yan ƙasar Nijar kuna jin daɗin mulkin da mai girma Tiyani ke yi? Idan kuna jin daɗin mulkin wannan mai girma Tiyani, ku ajiye min comment a ƙasan wannan bidiyon. Na gode.